بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tsawaita rayuwarmu har zuwa daidai wannan lokaci da muke a ciki. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu na ibada, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cika da imani. A yau muna ranar Lahadi, yammacin 12 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. A ci gaba da darasinmu na karatun Alƙur'ani mai girma, muna cikin Suratul An'am. A jiya mun kwana akan aya ta 73 a cikin wannan sura. A yau da izinin Allah za mu tashi akan aya ta 74 daidai. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani mai girma, kuma Allah ya amfana mu da abin da muke karantawa. Amma kafin nan, muna wa juna jaje da ta'aziyya akan abin da ke faruwa a ƙasar Iran. Lallai abu ne wanda yake na tashi hankali kuma na baƙin ciki da bashin rai, ganin yadda musulmai, ƙasashen musulmai suka yi shiru, suka ƙyale taron kafurai suna nan suna kashe 'yan uwa musulmai, kamar yadda aka saba yau sama da shekara 2 ana kashe mutane a Gaza, ana kashe mutane a Lebanon, ana kashe mutane a Yemen, an koma yanzu ana kisan kai a dukkan waɗannan gurare game da ƙasar Iran. Sa'an nan kuma abun baƙin ciki a cikin wannan lamari shine samun waɗansu da suke farin ciki a cikin wannan lamarin da ke faruwa. Bayan kisan gillan da aka wa shugaban wannan ƙasan, wato Ayatollah Khamenei, abu ne wanda ya kamata a ce dukkan wani musulmi yana aljini da wannan abin da ya faru, amma sai gashi aka wayi gari wa'ansu daga cikin musulmai suna farin ciki, wa'ansu kuma suna nan suna addu'an Allah ƙara. Don haka kiranmu zuwa ga kowane musulmin da yake farin ciki akan wannan al'amari, bi ma'ana yana farin ciki akan cutar da musulunci da musulmai ne, sai ya san makomansa da matsayinsa a wurin Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan farin cikin da yi. Wanda ko yake cikin baƙin ciki, lalle yana baƙin ciki akan abin da ke faruwa na cutar da musulunci da musulmai ne. Don haka mu a matsayinmu na musulmai muna baƙin ciki da wannan abin da ya faru. Su wa'annan bayin Allah muna musu addu'an Allah Subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, Allah ya ji kansu da rahama, kuma Allah ya ba su nasara. Wa'anda suke raye Allah ya ba su nasara, saboda suna nan suna ana gabza faɗa tun jiya da safe har zuwa yanzu ba ƙaƙƙautawa a cikin watan azumi mai albarka, wanda ko da wani aiki mai ɗan wahala kaɗan mutum ya fuskanta a cikin wannan watar, Abu ne wanda yake bai da daɗi. Bare a ce yaƙi ake gabzawa a cikin daidai irin wannan lokaci, sai dai musu addan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tabbatar da diga-digansu akan wannan yaƙin, kuma Allah ba su nasara. Sa'an nan, kamar yadda na gaya muku, akwai wato waɗansu abubuwa na tashin hankali da damuwa game da hatta a musu addu'a. Da safe na gaya muku cewa akwai fatawa wanda aka yi akan cewa shi wannan mutumin da aka kashe da mabiyansa gaba ɗaya wai cewa su kafirai ne. Ga yadda fatawar ta taho. Tambaya aka ma Sheikh Bin Baz. Bin Baz dai kowa ya san wane ne Bin Baz, duk wanda yake bibiyar ilimi ya san wane ne Bin Baz. Aka ce masa, ma hukmu takfiri Shi'a, menene hukuncin kafirta 'yan Shi'a? Aljawab, sai ya ba da amsa ya ce, ash-shi'atu aqsamun wa anwa'u, ita Shi'a ɓangarori ne daban-daban. Zakaraha ba'dhum 22 naw'an, ya'ni firqatan. Wa'in sun ce Shi'a sun rarrabu har ya kai kashi 22. Lakin sai Bin Baz ya ce, amma dai al-batiniyya, akwai Shi'a waɗanda suke batiniyya, minhum, daga cikinsu su ƙungiyoyin 'yan Shi'a akwai batiniyya. Su ne batiniyyan ne, ya ce kamar kal Ja'fariyya wal Imamiyya atba'ul Khumaini. Akwai waɗanda ake kiran su Shi'a Ja'fariyya, akwai kuma Shi'a Imamiyya. Yace waɗannan su ne mabiyan Khumaini, wato Ayatullahi Khumaini da wannan da aka kashe. Al-Ithna Ashariya, akwai Shi'a Ithna Ashariya. Yace ha'ula'i, waɗannan da ya lissafo, la shakka fi kufrihim, babu kokonto game da kafircinsu. Kuna ji magana mai girma iri wannan? Li'annahum, saboda su rafidatun, Shi'a ce rafida, khususan qadatuhum, ya ce musamman jagororinsu, wa immatihim, da shugabanninsu, alladhina yad'una ila shirki billahi, wa'inda suke kiran mutane zuwa ga ma Allah shirka, wa ibadati ahlil baiti, suna kiran mutane zuwa ga abautawa ahlul baiti. Wannan ƙarya ce, ƙarya ce tsagoranta. A nuna mana ɗan Shi'an da ya ce a zo a bautawa ahlul baiti. Mutanen nan wato sun ƙware a wurin ƙarya. Wa yughluna fi Aliyin, suna wato wuce gona da iri wurin girmama Aliyu, wa ya'budunahu, suna bautawa Aliyu. Wannan ma ƙarya ce. Min dunillahi, koma bayan Allah. Wa fil Hasani wal Husaini, haka nan suna bautawa Hasan da Husaini. Wane ne ɗaya ake bauta masa kenan, Aliyu ko Hasan ko Husaini, ko dukkan su ake bauta musu, tunda su ahlul baiti ne? Wa yarawna, su wa'annan Shi'an da aka lissafo suna ganin cewa annahum, lalle su ahlul baiti, ya'lamuna al-ghaiba, sun san gaibi. Wannan duk wato an aro bakin su ana cin albasa. Wa ya ji sun faɗi wannan maganar? Yana gaya wa mutane abin da wai suka wai aƙidarsu. Ka bari su su faɗa da bakinsu mu ji. Duk ɗage ne ake musu saboda a bakanta su a cikin al'umma. An gane ko? Wa annahum ma'sumuna, suna cewa su ɗin ahlul baiti ma'sumun, wato idan aka ce mutum ma'sumi, wanda Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi daga aikata dukkan wani zunubi. An gane ko? Wai haka nan in Shi'a suke cewa. Wa yadda'una anna Aliyan huwa ilahu. Ana sake maimaita maganar dai. Wai suna cewa Aliyu shi Allah ne. An tashi daga maganar cewa da ka san suna cewa An ce Aliyu shine ya kamata ya zama annabi. Yanzu an tashi daga maganar cewa abin da suke faɗi ma Aliyu ya kamata ya zama annabi, an ce Aliyu shine Allah. Wannan duk na gara muku ƙarya ce. Hakazan Nusairiya, yace haka nan ma Shi'a Nusairiya, wa hakazan Ismailiyya, haka nan ma Shi'a Ismailiyya. Haula, yace wa'annan gaba ɗayan su min akfarin nasi, su ne mafi kafirci a cikin duniya gaba ɗaya. Cikin mutane gaba ɗaya, idan kana so ka ga cikakken kafiri, yace ka kalli wa'annan. Da yace min akfarin nasi. Alqadatu wal a'immatu minhum wal kibar, yace shugabannin su da jagororin su da manya manya. Amma ammatuhum, amma gama garin su, fahum jahala, mutane ne waɗanda suke jahilai, dalluna, batattu. Lakin a'immatuhumul kibar, sai dai shugabannin su manya manya, wa ulama'uhum, da malaman su, ya'rifuna hadhihi al-umur, sun san wa'annan abubuwa da nake magana akai, wa ya'taqiduna hadhihi al-umur, kuma wannan ita ce aqidar su. Na'udhu billah. Wa man adalla an-nas wa man adalla an-nas wa aduhum anil huda, nas'alullah al-afiya. Yace wa fihim shi'atun jahala la yughluna fi ahli al-bait, akwai shi'a a cikin su waɗanda suke jahilai, amma su ba sa zurfafawa a cikin al'amarin ahlul baiti. Wala ya'budunahum min dunillahi, ba sa bauta musu kowa bayan Allah. Wala ya'taqiduna annahum ya'lamuna al-ghaiba, ba sa ikrarin kuma cewa su wa'annan ahlul baiti sun san gaibi. Walakin yufaddiluna Aliyan, sai dai suna fifita Aliyu, wa yaquluna, suna cewa Aliyun afdalu min as-Siddiq, suna cewa Aliyu ya fi Abubakar as-Siddiq, wa afdalu min Umar, shi ya fi Umar. Hadha ghalatun wa jahlun wa ma'siyah, yace wannan kuma kuskure ne da jahilci da kuma sabon Allah. Lakin ma yakununa kuffaran, ba zai hakan ba zai sa su zama kafirai ba. Da Allah ku gaya min, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jero sunayen sahabbai, yace wannan sahabi shine na ɗaya, ya fi kowa daraja, sa'an nan wannan shine na biyu, wannan na uku, wannan na huɗu. Idan akwai inda Annabi ya jero su haka, sai a kawo. Ina fata an gane. Idan kashe wa'annan, duk wanda ya ce Aliyu ya fi Abubakar, ya fi Umar, ya fi Usman mai sabon Allah, ai na karanta muku anan, sahabbai da yawa sun tafi akan haka, ko ba haka ba? Sahabbai da yawa sun fifita Aliyu akan sauran Abubakar, Umar, Usman. Dukkan wa'annan sahabban masu sabon Allah ne? An gane ko? Yace wa'annan duk masu sabon Allah ne, amma dai bai kai su ga kafirci ba. Yakununa usatan wa yakununa mubtadi'atan, kun ji su fa. Duk wa'ancan sahabban an sanya su a cikin jerin yan bid'a. Wala yakununa kuffaran illa idza ghalaw fi ahli albayti, ba za su taba zama kafirai ba sai lokacin da suka zurfafa a cikin al'amarin ahlul baiti, wa abaduhum, ya kai ga suka bauta musu, min dunillahi, kuma bayan Allah. Wa qalu fi Ali wa ahli albayti annahum ya'lamuna al-ghaiba, suka ce Aliyu da mutanen da ahlul baiti sun san gaibi, to a wannan lokacin sun zama kafirai. Aw annahu tajuzu ibadatuhum, ko su ce a'a, ya halatta a bauta wa Aliyu, a bauta wa ahlul baiti, min dunillahi, ko bayan Allah. Kun san bautar da suke cewa ana ma ahlul baiti? Wannan falalan da ake nuna cewa ahlul baiti suna da shi sabanin sauran al'ummomi, wanda Allah madaukakin sarki ya bayyana, sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam ta bayyana, darajan ahlul baiti daban yake. Wannan shine fa abin da ake cewa idan ka zurfa a ciki ka zama kana bauta musu. Me ake nufi? A nisantar da mutane ahlul baiti. Yanzu da Allah wa zai ji wannan, sa'an nan kuma ka ji yana kiran sunan Aliyu da Hassan da Husaini, har ya fito bainal jama'a ya ce ni ina son Hassan, ina son Husaini? Annabi sallallahu alaihi wasallam daga hannaye yayi yace ya Ubangiji, ina son Hassan, ina roƙonka ka so duk wanda ya so Hassan. Amma yanzu kana jin wannan, kai da kanka zaka nisantar da kai ka fito ka ce ya Allah, ina son Hassan. Ya aka yi baka kira sauran sahabbai ba? Hassan? A to kai ka zama kana bautawa Hassan kenan. Ya Allah, muna son Hassan.
An gane ko? Au qalu, ko suka ce, annahum, su ɗin Hassan, Aliyu da Hassan da Husaini da Nana Fatima, ba su ne ahlul baiti ba? Afdalu min al-anbiya, su ce wa'annan sun fi annabawa, wa annahum fawqa Muhammadin wal anbiya'i. Ta Allah jama'a, ya za a yi ko mutum ya zo ya ce Aliyu, Hassan, Husaini, Fatima sun fi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma? Kama ya ƙulul Khumaini, ya ce kamar yadda Khumaini yake cewa. An gane ko? Kama ya ƙulul Khumaini fi risalatihi, a cikin wata risala da ya rubuto, ban san ina, ka nemo risalan in zaka samu ta. Wa'annan mutane akwai su da shata ƙarya. Yanzu ka je ka nemo risalan da kuma ya rubuta ya faɗi wannan, ba za ka samu ta ba. Ya ce risalar sunanta Al-Hukumatul Islamiyya. Ya ƙulu a cikin wannan Hukumatul Islamiyya, kuma yana cewa inna immatana balagu manzilatan ma balagaha malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. An gane ko? Wai Khomeini ya rubuta cewa inna immatana, lalle jagororinmu, balagu manzilatan, sun kai wani matsayi a wurin Allah, ma balagaha malakun wa malak, matsayin da wani mala'ika daga cikin mala'ikun Allah bai taɓa kai wannan wurin ba. Muqarrabun, mala'ikan da aka kusantar da shi kamar Jibrilu, su Mika'ilu. Wala nabiyyun mursalun, babu wani annabi manzo wanda ya kai wannan matsayin kenan har annabi sallallahu alaihi wasallam. Nasallallahu al'afiya. Sai ya ce wa hukamu iranil yau, ya ce jagororin Iran a yau, min adallin nasi wa akfarihim, suna daga cikin mafiya batan mutane, mafiya kafirci daga cikin mutane, inji wa Bin Baz, ba ni na faɗa ba. Yace wa in tazaharu bil islami, ko da sun bayyana musulunci, na'udhu billahi, ko da sun bayyana musulunci, su ne mafi ya kafirci, li'annahum du'atul lishirk, don suna kiran mutane zuwa ga shirka, du'atul li ibadati ghairillah, suna kiran mutane zuwa ga bauta wani Allah, du'atul lirrafdi, suna kiran mutane zuwa ga wato ƙiyayya ga sahabbai, du'atun lis-sahaba, du'atun lisabbis sahaba, suna kiran mutane zuwa ga zagin sahabbai, wa la'nis sahaba, da kuma tsine wa sahabbai. Wannan mutane na gaya muku shaidanu ne. Muawiya ibn Abu Sufyan jagoransu, akan mimbari yasa ake tsine wa Aliyu. Shi ba sahabi ba ne? Sun raina wa mutane hankali waɗannan mutane wallahi. Da haka wato idan aka tafi dai akan fatawarsa, kun ga jagoran Iran ya ce duk waɗannan su ne mafiya kafirci a cikin duniya. Yanzu kenan waɗannan ba za a musu addu'a ba, don haka kafurai ne. Hasili ma, wa ya tambaye ka kaje ka binciko abin da mutum ya ɓoye a cikin zuciyarsa? Ya ce wa in tazaharu bil islam, ko da sun bayyana musulunci a fili, amma dai abin da ke ɓoye a cikin zukatansu kafirci ne. Ya je ya leƙo a cikin zukatansu? To haka za ka ji gaba ɗaya mabiyansu waɗanda suke tafiya a kan tafiyansu, sai su je wannan mutumin Allah wanda yake riko da addinin musulunci ya fi su riko da addinin musulunci, sai su ce wannan mutumin taƙiyya yake yi, ya ɓoye kafirci a cikin zuciyarsa, ya ɓoye aƙida ta shi a cikin zuciyarsa. Wa ya ce ka leƙo abin da ke cikin zuciyar mutum? Wai annabi bai hane mu ba ka tuna wa mutum cewa wai akwai wani abu a cikin zuciyarsa? Allah ya ce ka yi amfani da abin da mutum ya bayyana. Abin da ke ɓoye Allah ya ce shi zai yi hisabi a kai. Da haka wa'annan mutanen wato su suke kawo ɓarna a cikin addinin musulunci, su suka kawo ɓarnan da ba ta da iyaka a cikin addinin musulunci. Menene buƙatar su? Su kawo tsananin gaba tsakanin sunna da shi'a. Duk wani wanda yake ikirari yana bin sunni, to dama ɗan shi'a abokin gabansa ne, kafiri kawai, kamar yadda Ya faɗa. To an shirye su jagororin Iran duk kafirai ne. Ka gaya min wani shi'an ne kuma waɗanda suke ba kafirai ba. Don za ka ga shi'ar duniya gaba ɗayanta tana komawa zuwa ga Ayatullahi. Sun naɗa shi ne shugabansu na farko. Sa'annan idan akwai waɗansu shugabanni, to kashe shugabannin su kafirai ne, amma su akwai waɗansu na ƙasa waɗanda suke ba kafirai ba. Allah ya sa mu gane. Don haka mu muna nan muna musu addu'a, muna kuma tafiya. Abin da ya sa abun bai tada mana hankali sosai, Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗau alƙawari, ya ce a hasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane sun yi zata cewa za su ce sun yi imani ba mu jarabce su ba. Jarabawa alfitna, za a gwada ka ta hanyar da baka zata ba. Walaqad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce ai san da muka fitini waɗanda suke gabanin mu. Allah ya ce me yasa haka? Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Allah yana so ya gane, ya nuna wa mutane wa'anne ne masu gaskiya, wa'anne ne kuma suke maƙaryata. Ta yanzu mun ga 'yan Shi'a sun ƙaddamar da shugaban ƙasansu, kafirai suka kashe shugaban ƙasansu. Mun gani 'yan Shi'a kafirai sun kashe Hassan Nasrallah. A wancan lokacin Ibrahim Ra'isi, shugaban ƙasar Iran, kafirai suka kashe shi. Hassan Nasrallah sun kashe shi. Yanzu sun kashe Khamenei, banda manya-manyan da aka kashe. A nuna mana ɗan sunna wanne ne guda ɗaya ba da kansa ya ce zai yi aikin Allah, kafirai suka kashe shi. A nuna mana guda ɗaya, wane ne shi? Amma an ce wayannan munafukai ne, munafurcin su yasa har suka yi faɗa da kafirai suka kashe su, ko ba haka ba? To muna buƙatar irin wannan munafurci. Ba ma buƙatar irin rashin munafurcin ahli sunna da su sai dai taimakawa wa'annan kafiran. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Sa'annan Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, duk waɗannan darussa ne waɗanda ya kamata mu ɗauke su akan abin da ke faruwa da duniyar musulmai yau da kullum. Allah ya ce wa ka'ayyin min nabiyyin qatala qutila ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama da'ufu wama istakanu wallahu yuhibbus sabirin wama kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin. Abin da yasa ba za mu karaya ba, duk yawan makaman wa'annan kafiran da taimakon da wa'annan ƙasashen Sunni suke musu, sauran ƙasashen Larabawa sun ba su gurare suka zauna, suka ajiye makamansu, nan suke yanke shawarwarinsu na kaiwa musulmai hari a yankuna daban-daban. An gane ko? Suka ce amma su ba sa cikin wannan faɗan. Wannan ba shine asalin munafurci ba. Allah ya ce ku duba ku ga waƙa ayyin, wato nawa nawa ne da yawa ya sha faruwa, ba so ɗaya ba so biyu ba so uku, shine wa ka'ayyin min nabiyin, daga wani annabi daga cikin annabawa an ca samu qatala ma'ahu qutila ma'ahu ribbiyuna, an kashe waɗanda suke tare da shi, ko kuma an kashe shi wannan annabin, ko kuma ya je ya yi yaƙi shi annabin tare da ribbiyuna, mutanen Allah kathir da yawa aka kashe su, wani lokacin ma har aka kashe annabin. Amma dan kashe annabi ana cikin yaƙi, wannan zai sa ku sallama wa kafirai, ku miƙa wuya a gare su? Allah ya fa ma wahanu lima asabahum fi sabilillah, abin da ya same su a ta hanyar Allah bai karya musu gwiwa ba. Wa ma da'ufu, ba su yi rauni ba, wa mastakanu, ba su miƙa wuya ba. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son ire-iren su masu haƙuri. Ko da abu ya faru da ku, ku dage ku yi haƙuri, ku tafi akan hanyar Allah. Ko da za a gama da ku gaba ɗaya, ba za ku yadda ku miƙa wuya ga kafurai ba, kamar yadda mutanen Iran suka yi a yau. Ko da za a gama da su gaba ɗaya, ba su yadda su miƙa wuya ba. Allah shi yana son mutane masu irin wannan aƙida, masu wannan fahimta. Menene suke faɗi a duk lokacin da irin wannan musibar ta same su? Allah shi sai su ce Wa ma kana qaulahum, maganar su bata kasance ba, illa an qalu, kawai sai dai su ce, rabbana ighfir lana dhunubana, ya Ubangiji ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrihi, da kuma sakashin mu a cikin al'amuranmu, wa thabbit aqdamana, ya Allah ka tabbatar mana da digadigan mu, wansurna alal qaumil kafirin, ka ba mu nasara akan mutane waɗanda suke kafirai. Sai su ƙara gaba. Magana da suke faɗi kenan. To shi yasa wato duk wanda yake ganin cewa dan an kashe Khamenei ko da an kashe waɗansu manya-manya a cikin addinin musulunci, wannan zai sa addinin musulunci ya karaya ko kuma ya samu koma baya, wannan ya yaudari kansa, ya ma kansa ƙarya. Shi yasa shi Trump da Netanyahu suna ganin abin da ba su zata ba, kuma za su yi gaba da ganin abin da ba su zata ba har Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ƙarshen su. Wa'annan bayan Allah, Allah ya sa musu imani a cikin zukatansu. Duk wanda bai san mutanen Farisa ba, bai karanta Alƙur'ani ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai sun tabbata lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ya ce wa in tatawallaw, ko Larabawa idan kuka juya baya kuka ki imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yastabdil qauman ghayrakum, sai Allah ya musanya masa da waɗansu mutane waɗanda ba ku Larabawan ba, thumma la yakunu, sa'annan za su zo su rungumi musuluncin nan, la yakunu amsalakum, ba za su zamanto kaman ku ba, su ba za su juya masa baya ba. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'anne ne wa'annan mutanen? Annabi sai ya kalli Salmanu Farisi, sai ya buga kirjinsa ya ce mutanen wannan mutumin. Annabi ya ce mutanen wannan mutumin da imani zai kai tauraruwar Surayya, da sai sun je sun nemo wannan imanin sun sauko da shi, sabida shauƙinsu da son su imani da kuma yadda suke da wato jajircewa akan bin Allah da manzan Allah, ba su a ƙasa a gwiwa, ko da imani zai tafi wurin tauraro ne sai sun hau sun je sun nemo wannan imanin sun taho da shi. Mutanen Farisa, an gane ko? To shi yasa muke ganin wato jaruntakarsu da ƙoƙarinsu a wurin riƙon addinin musulunci sun fi Larabawan nan da muke gani a yanzu. Ga jajircewa, amma duk da haka an zo ana ce mana su ne mabiyan Dujjal. Aka ce Dujjal zai fito ta yankinsu, kuma su ne za su zama wa'anda suke mabiya ga Dujjal. Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da mu. Bari mu taɓo abin da ya sawwaka na Alƙur'ani mai girma. Za mu tashi akan aya ta 74 a cikin wannan sura. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ƙissar Annabi Ibrahim a daidai wannan gabar a cikin wannan sura. Tunda aka ɗauko daga farkon sura, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda, ba a kawo ƙissan wani annabi ba sai ana aka fara da ƙissar Annabi Ibrahim. Wane ne Annabi Ibrahim? Annabi Ibrahim, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi matsayi na musamman a cikin addinin musulunci, inda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ya zama shine baban musulmai. Duk wani musulmi wato da yake ikirarin musulunci, to yana dangantuwa zuwa ga Annabi Ibrahim, wanda wannan matsayin Allah Maɗaukakin sarki bai ba annabawan da suka rigayi Annabi Ibrahim. Ga su Annabi Nuhu, ga su Annabi Idris, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce huwa sammakumul muslimina. An gane ko?
Shine wanda ya ambace ku da sunan musulmai min qabl, tuntuni. Ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum wa ja'ala alaykum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim. Allah ya ce addinin musulunci addinin babanku Annabi Ibrahim. An gane ko? To, idan aka tambaye ka wane ne babanka addinin musulunci, ka ce Annabi Ibrahim. Haka Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu. To, su ma mushrikai, kamar yadda na gaya muku, banda musulmai, hatta mushrikai masu bautan gumaka suka ce su suna bin addinin Annabi Ibrahim ne, Annabi Ibrahim ya bauta wa gumaka. Yahudu suka ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne, shi yasa suke Yahudanci. Nasara, Kiristoci kenan, suka ce Annabi Ibrahim ba Nasare ne, yayi addinin Nasara, shi yasa suke yin addinin Nasaranci. Wai Annabi Ibrahim, to su gaya ma, lokacin Annabi Ibrahim babu Annabi Isa. Su kuma sun ce Annabi Isa ne Allah, haka ne? Suka ce Annabi Isa Allah. To, lokacin Annabi Ibrahim babu Annabi Isa, ba haifi Annabi Isa ba. Suka ce kuma suna bin Annabi Ibrahim. Shi yasa Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai zama ba Yahude ba, bai zama ba Nasare ba, sai dai shi Annabi Ibrahim ya zama wato hanifan musliman, wanda yake miƙaƙƙe akan tafarki, musulmi ne. Wa ma kana minal mushrikin, da ɗaya kuma shi ɗin ba mushriki ba ne. Ina fata an gane. To, kun ga mu muna da hujja mai ƙarfi wanda ta tabbatar mana da cewa mu muke bin Annabi Ibrahim, tunda muna bin addinin musulunci, tunda Allah ya ce walakin kana hanifan musliman. An gane ko? Haka nan Allah maɗaukakin sarki ya ce annabawa su musulmai ne. To, shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya nuna musu, tunda sun ce za su duƙufa akan bautan gumakansu. To, sai Allah ya ce ka gaya musu labarin Annabi Ibrahim in bai bauta wa gumaka ba. Annabi Ibrahim shi da ɗansa Annabi Ismail su suka gina ɗakin Ka'aba. Su kuma Larabawa dama matattaransu a nan Makka. Da haka suka mamaye ɗakin Ka'aba, suka ce ɗakin Ka'aba wurin bautarsu ne, inda Annabi Ibrahim ya yi bauta nan za su yi bauta, iri bautar da Annabi Ibrahim ya yi iri bautar za su yi, amma su suka kewaye ɗakin Ka'aba da gumaka. To shine Allah ya ce wa iz qala Ibrahim, ka tuna musu lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa li abihi, babansa. Me sunan babansa? Azara. Atattakhidhu asnaman aliha. Malamai da yawa suka ce Azara suna ce wanda take wato ajamiyya. Kun san suna ajami? Me ake nufi da suna ajami? Suna ne wanda yake ba na Larabci ba, na wata ƙabila. Ba mu yadda da wannan ba. Kun san me yasa? Allah maɗaukakin sarki ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan. Allah maɗaukakin sarki gazawa zai yi? Zai kawo, ya ce littafi ne da balarabin littafi, amma sai ya kawo waɗansu sunaye kamar su Ibrahim ɗin duka suka yi sunaye ne a ajam, su Yaqub, su Ishaq, gaba ɗaya suka ce sunayen ba da Larabci ba ne, ba sunayen Larabci ba ne. Kamar su sun maida Alƙur'ani ko kuma magana Allah kamar cewa Allah wani lokaci ne ya zo sai aka ce masa ya watakila mala'iku suka ce masa, ya Ubangiji, akwai wani bawan Allah sunansa Ibrahimu, mutumin kirki ne, ya kamata ka bashi annabta. Sa'an nan Allah maɗaukakin sarki eh, me sunansa? Ibrahimu. To eh, ya kamata in dai mutumin kirki ne a bashi annabta. Watakila haka ne. In ba haka ba, Allah kafin halicci duniya da shekara 50,000 ko ya sa alƙalami ya rubuta duk abin da yake faruwa. A wannan lokacin ba a rubuta sunan Ibrahimu ba da Larabci? Allah bai san dama za a halicci wani mai suna wanda sunansa za a sa masa, shi Allah shi ya kaddara a sa masa Ibrahimu ba, saboda wata manufa, ya san wannan kalimar ta Larabci ne, saboda zai saukar wa al'umma littafi na Larabci. Suka ce duk wa'annan sunaye ne a jami, iri su Azara gaba ɗaya.
A cikin Alƙur'ani babu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri. Ba azri daga Azara bane? An gane ko? Shi baban Annabi Ibrahim Azara, Allah maɗaukakin sarki ya jarabce shi, ya zo duniyar da ya taho a cikinta, sai ya tarar da babban abokin faɗansa shine mahaifinsa. Babban waɗanda zai kira su zuwa ga addinin Musulunci shine mahaifinsa. Kuma mahaifin ya ƙi yadda da abin da ɗansa ya zo da shi, ya kafe akan cewa ɗa sai ya koma akan addininsu na gargajiya. Shi kuma ɗa, Allah maɗaukakin sarki ya shiryatar da shi, ya umarce shi ya kira mutane zuwa ga addinin Musulunci. To sai Annabi Ibrahim ya ce wa babansa Azara, atattakhidhu asnaman aliha? Yanzu gumaka su za ka riƙe su alihatan, abun bauta? Inni, lalle ni dai kam, araka, ina ganin ka kai, wa qaumaka, da mutanenka waɗanda suke akan wannan aƙida ta bautar gumaka, fi dalalin mubin, wallahi kuna cikin bata wanda take bayyananna. Annabi Ibrahim yake gaya wa mahaifinsa cewa kai da mutanenka gaba ɗaya waɗanda kake akan wannan aƙidar kuna cikin bata bayyananna. Bai yaddarwa mahaifinsa ya kira shi zuwa ga shirka ya aikata wannan shirkan ba. Me yasa? Allah ya ce abin da yasa shi Annabi Ibrahim ya samu wannan shirya saboda wa kadhalika, kamar haka, nuri Ibrahima, muka nuna wa Annabi Ibrahim, muke ta nuna wa Annabi Ibrahim malakutas samawati wal ardi, wato mulki, faɗin mulkin da ke cikin sammai da ƙasai. An gane ko? Wato mulku shine aka ƙara mata wawun da ta'un. Idan abu wato ya yi yawa sosai, sai a ƙara masa wawun da ta'un, kamar yanzu su tsagotu, su Harutu da Marutu, an gane ko? Su Tabutu, su Jalut, duk waɗannan sunaye ne waɗanda aka ƙara musu wawun da ta'un. Za ka sha mamaki idan ka ɗauko ƙissar Annabi Ibrahim a cikin Suratul Baqara, ƙissar annabin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko, ya ce inna ayata mulki ay ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiya. Ba za duk tafsirin da ka ɗauko ba za a iya ƙarasa maka wannan ayan ba sai an game maka da Isra'iliyat. At-tabut, maganan tabut kawai, abinda aka fassara at-tabut akwati. Ina fata an gane. Alhali at-tabut daga taubatu ne, an ƙara wawun da ta'un ne kawai saboda yawansa. To shine malakut. Kallon ka kalli sammai da ƙasai ya zame maka aya ta sanin Allah maɗaukakin sarki. Wannan abu ne wanda Allah maɗaukakin sarki hatta annabawa, shi yasa tun a farkon sunan Allah ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura. Nan kuma ya ce wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta as-samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Muka nuna wa Annabi Ibrahim faɗin mulkin Allah wanda yake a cikin sammai, wal ardi, da kuma ƙasai, wal yakuna minal muqinin, dan shi Annabi Ibrahim ya kasance a cikin waɗanda suke masu yaƙini. Kusa akwai bambanci tsakanin Allah bai ce wal yakuna minal mu'minin ba, bai ce wal yakuna minal muttaqin ba, ko wal yakuna minal muhsin, sai ce wal yakuna minal muqinin. An gane ko? Menene yaƙini? Wato ka tabbatar da abu wanda abin da ka gani da idonka, abin da ka ji da kunninka, yadda ka tabbatar da cewa akwai waɗannan ababen, abin da baka gani ma baka tabbatar da shi yana nan a haka, har sama ma ka fi yadda da ma abin da baka gani din ba. Ina fata an gane. Yanzu kana iya ganin abu, kaga abun fari ne, watakila ko kuskuren gani kai, a sai watakila baki-baki ne.
Amma abinda Allah maɗaukakin sarki ya gaya maka abu kaza baki, da Allah baka fi tabbatar da cewa wannan abun baki bane sama da abinda idonka ya gane maka? To haka ake bukata. Wato saboda Annabi Ibrahim ya zama ya gamsu da duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya faɗi masa. Shi yasa a farkon Alƙur'ani da wa'anne Allah maɗaukakin sarki ya fara? Ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Da farko takwa, sa'an nan kuwa sai yaqini. To Allah maɗaukakin sarki ce mun so Annabi Ibrahim ya zamanto yana daga cikin waɗanda suke masu yaƙini game da maganar Allah. Don haka Allah da ya so aka sai ce, da aka sai muka nuna masa abin da ke cikin faɗin mulkin Allah da ke cikin sammai da ƙasai. Shi yasa na gaya muku ba za ka kwatanta imaninka da imanin wani annabi daga cikin annabawa ba. Yanzu mun ji dai Annabi Ibrahim me aka nuna masa? Faɗin mulkin Allah da ke cikin sammai da ƙasai, kai kuma baka ka faɗin mulkin Allah ko da ta sama ta ɗaya ba, bare sama ta biyu. Ina fata an gane. Malakutas samawati wal ardi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril sanda ya tafi da shi saman sama ta bakwai, da ya je can mala'ika Jibril ya ce to ni ma nan na tsaya, ban taɓa ƙarawa gaba ba. Yanzu kai kaɗai za ka je ka gana da Ubangijinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗauke shi ya tafi da shi inda mala'ika Jibril ma bai taɓa zuwa ba, ya je suka gana da Allah. Wa ya san iya abin da Allah madaukakin sarki ya nuna wa annabi a can? An gane ko? Fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al fuadu ma ra'a ila sidratil muntaha, har zuwa sidratul muntaha. Wa ya san iya abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani? Amma dai alal aqalla ya ce mana ya leƙa ya ga wuta, ya leƙa kuma ya ga aljanna. Haka ne? To da Allah ya zaka kwatanta imaninka da imanin wani annabi daga cikin annabawa? Su wa'annan annabawan Allah subhanahu wata'ala ya nuna masu wa'annan al'amuran ba yadda za a yi su iya saba wa Allah kuma ba. Duk abin da Allah ya gaya musu kai tsaye sun karɓa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce akan Annabi Ibrahim, Allah maɗaukakin sarki ya ce iz qala lahu rabbuhu aslim. Allah ya umarci shi ya ce ka gani ko? To ka musulunta. Ai ba a haifi Annabi Ibrahim musulmi ba. Mun ji dai babansa ya riƙi mene? Asnaman aliha, wanda ba irin wannan mahaifin ya haife shi, kace kuma ya haife shi musulmi? To da Allah maɗaukakin sarki ya nuna masa ya ce to umarni aka baka ka musulunta. Iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. A lokacin a take yanke ce kawai na miƙa wuya ga Allah maɗaukakin sarki, ubangijin halittu gaba ɗaya, shine mahaliccin halittu gaba ɗaya. Da haka Annabi Ibrahim sai ya zama zakara gwajin jafi ga dukkan wani musulmi da zai biyo a bayansa. Allah maɗaukakin sarki ya shika mana zukatanmu da imani. Allah ya ce mun yi masa haka ne wal yakuna minal muqinin, dai ya zama a cikin cikakken waɗanda suke masu yaƙini da Allah maɗaukakin sarki da duk abin da Allah maɗaukakin sarki zai faɗi masa a bayan abin nan da ya nuna masa. Na'am.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
To ga yadda al'amari ya kasance, falamma janna alaihi lailu. A wannan lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna masa wa'annan faɗin mulkin Allah da ke cikin sammai da ƙasai, Annabi Ibrahim ya gano su. To Annabi Ibrahim sai ya fara neman, to yanzu wane ne Allah? Yana so yanzu ya samu cikakken ilimi akan Allah, zai kama bauta wa Allah. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana? Allah ya ce ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ku sanni kafin ku bauta min. Idan ba ku sanni ba, ta ya za ku bauta min? Ina fata an gane. Mu nemi sanin Allah Maɗaukakin sarki. Annabi Ibrahim shi karan kansa ya fara neman, to yanzu yana son ya san Allah. Dole mu ma mu nemi sanin Allah. An gane ko? Ya za ka san Allah? Ya za ka san Allah? Za ka san Allah ne ta hanyar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mana. Ina fata an gane. Wannan Alƙur'ani ba a ce ka san Allah ta hanyar tafsirin da aka yi na Alƙur'ani na waɗansu magabata da suka yi tafsiri ba ta nan ba. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya umurta a kai wa mutane wannan Alƙur'ani, zallan Alƙur'ani. Amma idan ka kawo min Alƙur'ani sai na tambaye ka, nace to ka karantar da ni alhamdulillahi rabbil alamin. Nace maka menene ma'anan alhamdulillahi rabbil alamin? Ni ban jin Larabci. Sai ka ce min alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, rabbil alamin, ubangijin halittu. Sai na riƙe wannan, ba laifi ba ne, na riƙe wannan. Amma nan gaba sai na je na gano akwai ƙarin bayani akan wannan, ko kuma akwai ɗan kuskure a naka, sai na ci gaba da riƙe naka, sai na bar wannan abin da na gane, ko zan canza? An ce idan ka karanta da ni dole sai na tsaya akan ilimin ka kai kaɗai, ba zan ƙara ba. An gane ko? Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagh. Ga duk wanda Alqur'ani ya kai zuwa gare shi, ba ashe tafsirin Ibn Kasir ko tafsirin Qurtubi ya kai gurin sa ba, ko tafsirin Imam Tabari ya kai gurin sa ba. Wayannan tafsiran duk ƙoƙarin su ne suka yi na fassara Alqur'ani. Idan ka je ka karanta abin da suka rubuta, ka gamsu da wani abu, ka ga daidai abin da kake nema, ka fahimta, falillahi alhamdu. Idan ka ga fahimtar ka ta ɗara nasu a wannan gurin, to shikenan, ba lallai ba ka bi tafsirin wani daga cikin magabata. Ina wata an gane. Ba zai yi a ce yanzu duniyan nan gaba ɗaya babu wani wanda zai zo ya fahimci wani abu a cikin Alkur'ani wanda magabata ba su fahimta ba, wanda babu ci a cikin wa'annan tafsiran ba. Ba zai yiwu ba. Kowane lokaci da Allah Maɗaukakin sarki yadda yake ba mutane fahimta daidai gwargwado, sun yi iya ƙoƙarin su. Alƙur'ani ya fi ƙarfin mutum ya ce ya san komai da komai cikin Alƙur'ani. To duk abin da baka sani ba sai ya zama da sauran mutane ma ba su sani ba. An gane ko? Mu tashi haikan mu nemi ilimi, ƴan uwa. Falamma janna alaihi lailu, a lokacin da dare yayi duhu akan Annabi Ibrahim, ra'a kaukaban, sai ya ga wata tauraruwa. Tauraruwa ita ce mafi haske daga cikin taurari gaba ɗaya. Qala, sai Annabi Ibrahim ce hadha rabbi. A to wannan shine ubangiji na din. Tun daga shi yafi dukkan sauran halittu gaba ɗaya haske, to ina ganin wannan dai da alamu ubangijin ne kenan. An gane ko? Saboda Allahu nuru samawati wal ard, ko ba haka ba? Shi ya ga abu mafi haske, yana da hujjan faɗin haka, ko ba haka ba? Dan adam yana son abu mai haske. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Can tafiya tai tafiya, sai wannan tauraruwar ta bace. A falamma afala, lokacin da tauraruwa ta bace, Annabi ya ce la uhibbul afilin, ba son ubangiji wanda zai bace mana. A ubangiji kuma ina buƙatar sa a kowane lokaci, lokacin da ya bace wa ina zan kama to na tsaya? Yace kai, la uhibbul afilin, gaskiya ban son ubangiji wanda yake bace wani lokaci ya kullo wani lokaci, ban son wannan ubangiji. An gane ko? To falamma ra alqamara, wace gari kuma da ya sake ganin wata, bazigan, wata ta hasko, ta yi haske, shine bazigan. Qala shi hadha rabbi, a to wannan da alamu shine ubangiji na din. Falamma afala, shan wata ita ma ta bace. A Qala, sai Annabi Ibrahim ce, kai, la in lam yahdini rabbi, lallai dai kan in ba Ubangiji na ya shiryatar da ni ba, shirya daga Allah, la akunanna min alqawmi dhalin, wallahi zan kasance cikin batattu. Na kasa gane wane ne ubangijin nawa. Yanzu ya koma zuwa gawa, yana roƙon Allah ya shiryatar da shi, Allah ya sanar da shi wane ne Allah, ya gane Allah. Ba za ka taɓa sanin Allah ba sai ka koma zuwa ga Allah, ka roƙe shi ya sanar da kai wane ne shi. To sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki yakan sanar da kai. Shi yasa dukkan al'amarin ibada gaba ɗaya ya ƙare a addu'a, ya ƙare a addu'a. Idan kai addu'a Allah ya amsa maka, to nan zai shiryatar da kai, ya sanar da kai yadda za ka yi sallah karɓaɓɓa, yadda za ka yi azumi karɓaɓɓe, yadda za ka yi aiki hajji karɓaɓɓe, yadda za ka iya zamantakewa da mutane ya zamana suna maka albarka ba suna tsine maka ba. Duk Allah yake shiryatar da ɗan adam wannan ɗin. Amma in ba haka ba za ka iya gane komai ba. Qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dhallin. Falamma ra'a ash-shamsa, a yayin da wato Annabi Ibrahim ya ga rana kuma ta fito, baziqatan, gata nan ta hasko, haskanta yafi na tauraruwa, haskanta yafi hasken wata. Qala, sai Annabi Ibrahim shi, hadha rabbi, a to yanzu kam ga wannan shine ubangiji na, hadha akbar, wannan shine mafi girma daga cikin abubuwan da na zata ubangiji gaba ɗaya. An gane ko? Falamma afalat, sai ga ita ma ranar ta faɗi, ta ɓace. A'a, qala, sai ce, ya qaumi, ya mutane na, inni, lalle ni kam, bari'un, na barranta, mimma tushrikun, daga abin da kuke bauta musu gaba ɗaya. Mutanen Annabi Ibrahim daga ciki akwai masu bautawa gumaka, akwai masu bautar rana, akwai masu bautan wata, an gane ko? Akwai masu bautawa taurari. To Annabi Ibrahim daga cikin abubuwan bautar nan nasu, da farko dai ya fara jefar da gunki kam. Ya san cewa gunki kam ba abun bauta ba ne qat'an. A mataki na biyu, ya je ya fara ya kamo waɗanda suke bautawa taurari, ya kalli tauraruwa mafi haske, ya fara rungumanta, ta faɗi, ya ce a'a. Ya koma ga wata, nan ma ya ga wata ma ta ɓace. Ya koma ga rana, ya ga rana ma tana faɗuwa. Tun da farko dama ya ce la uhibbul afilin, ko ban son ubangijin da ke ɓacewa. Sai ya ce musu, ya ce to kun ga, inni bari'un mimma tushrikun, ni na barranta daga dukkan abin da kuke hada Allah da shi wurin bauta. Duk abin da kuke hada Allah da shi wurin bauta, duk wa'annan abubuwan na gane ba Allah ba ne. Da wa'annan abubuwan halittar su aka yi. To wanda ya halicce su shine kaɗai ya cancanta a bauta masa. Me ya faɗa? Ya ce inni wajjahtu.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون.
Sai Annabi Ibrahim ce inni, lalle ni dai kan, wajjahtu, na fuskantar da wajhi, fuskata, lillazi, ga wanda yake fadara samawati, ya kaga halittan sammai, wal arda, da ƙasa. Yanzu na fuskantar da fuska na gaba ɗaya ba ga gunki ba, ba ga tauraruwa ba, ba ga wata ba, ba ga rana ba. Yanzu na koma na fuskanci wanda ya halicci sammai da ƙasai. Hanifan, ni ina mai wato miƙewa zuwa ga shi wannan ɗin. Wa ma ana minal mushrikin, da ɗai ni ba zan zama cikin waɗanda suke mushrikai ba. To wannan da ya barrantar da kansa, ya ce ya fita daga cikin ƙungiyar masu bautawa rana da wata da tauraruwa da gumaka gaba ɗaya, suka ce baka isa ba, dole ka bi ɗaya daga cikin ababen bautan nan namu na iyayenka da kakanninka. In ka so ka zabo ko ka bauta gumaka ko rana ko wata ko taurari, amma dai dole ka bauta wa ɗayan wa'annan, ba za ka fitar daga cikin addini ba. An gane ko? Sai aka kirawo Annabi Ibrahim, aka zauna da shi, manya-manyan malamansu da shugabanninsu, a za a yi muƙabala da Annabi Ibrahim, yanzu ya butulcewa addinin iyaye da kakanni. Ina fata an gane. To, wa hajjahu qaumu, sai mutanensa suka fara jayayya da shi. Qala, sai ya ce musu, atuhajjuni fillahi, yanzu za ku yi jayayya da ni a game da Allah? Wa qad adani, alhalin ko Allah madaukakin sarki shi ya shiryatar da ni. Za ku yi jayayya da ni akan lamarin Allah alhalin Allah ya shiryatar da ni, wane ne shi? Wala akhafu, ni ban jin tsoron ma tushrikuna bihi, abin da kuke hada Allah da shi wurin shirka. Illa an yasha rabbi shay'an, sai dai idan Ubangiji na ya so wani abu ya faru da ni. Sun masa barazana, suka ce ba za ka bi gumaka ba, ba za ka bauta ranar da taurari da wata ba, so suke ba da arziki, so suke ba da lafiya, so suke ba da kariya, su za su iya taimaka maka. Yanzu kai me ka kama? Ba za ka bauta musu ba, ina za ka tsaya? Suka ce lallai idan baka bauta wa ɗaya daga cikin wa'annan ba, to suna iya cutar da kai, za ka rasa inda za ka kama, ko ba wanda zai taimaka maka. Annabi ya ce a'a, ne duk wa'annan abubuwan da kuke haɗa Allah da su wurin bauta, kuke daidaita su da Allah, ban jin tsoron kowanne a cikinsu. Ba wani wanda ya isa ya cutar da ni illa ay ya sha rabbi a duk wani abin da ya faru da ni, to Ubangiji na shi ya so dama abin ya faru da ni, ba wai gunki ya so ba, ba tauraruwa ta so ba, ba rana ya so ba. Ina fata an gane. Wato mutane ana cikin bata da yawa fa. Yanzu ku duba ku ga akwai masu ikirarin cewa tauraro suna da tasiri akan rayuwar ɗan adam. Wai kowane mutum yana da tauraruwarsa, da haka wannan tauraruwar tana da tasiri akan rayuwar ɗan adam da ire-iren waɗannan abubuwan. Da haka aka gina wani ilimi mai faɗi akan ilimin taurari, aka ƙara da ƙarya da gaskiya da abu mai kyau da mara kyau, duk aka ƙara akan waɗannan abubuwa, sai ana ta rikitar da mutane. An gane ko? To Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce ba wani abu wanda gunki ko tauraruwa ko rana ko wata suka isa su min, illa ay yasha rabbi shay'a, sai abin da Allah madaukakin sarki ya so ya faru da ni. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma, shi Allah madaukakin sarki iliminsa ya wadaci dukkan wani abu a ko a ina da lungu da sako a cikin sammai da ƙasai. Allah madaukakin sarki iliminsa ya kai wannan wuri. Ba wani abin da zai so ya cutar da kai Allah madaukakin sarki bai san da wannan abun ba. Afala tatazakkarun, wai shin ko ba za ku zamanto masu tunani ba? Sai Allah ya ce wa kaifa.
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Alladhina amanu.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Sai Allah madaukakin sarki ce wa kaifa akhafu. Annabi Ibrahim ya ba su amsa, ya sake cewa ta ya zan ji tsoron ma ashraktum, abin da kuke shirka, waɗansu halittu da kuke musu bauta yadda ya kamata amma Allah bauta, ta ya zan ji tsoron waɗannan halittu? Wala takhafuna, ku ga kunan da kuke saba wa Allah, ba ku ji tsoron Allah ba, ba ku ji tsoron annakum ashraktum billahi, kun haɗa Allah da wani abu wurin bauta, malam yunazzil bihi alaikum sultana, wanda Allah madaukakin sarki bai saukar muku da hujjan cewa ku game shi da waɗannan abubuwa wurin bauta ba. Kun daidaita waɗansu abubuwa da Allah, Allah bai umarce ku da haka ba, ba ku ji tsoron Allah kada ya azabtar da ku ba. Ni za ku ce idan ban bauta wa gumaka ba za su cutar da ni, sa'an nan na ji tsoron su? Wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultan fa ayyul fariqaini ahqqu bil amn. Yace to ku gaya min da Allah, da wanda Ya samu yardan Ubangiji da wanda ya samu yardan gumaka, wane ne ya fi cancanta ashe wannan mutumin yana cikin aminci? Wanda Allah ya bashi kariya ya tsare shi, ko kuma wanda gumaka suka tsare shi? Ina ba ta gane. Yace fa ayyul fariqaini haqqu bil amni, wanne daga cikin ƙungiyoyin nan guda biyu ya fi cancanta ya samu aminci, ya kwanta ya yi bacci sai ya ƙoshi da bacci sa'an nan ya tashi? Wa ya fi cancanta ya samu wannan? Wanda Allah ke tsaronsa ko wanda gunki ke tsaronsa? Fa ayyul fariqaini haqqu bil amni in kuntum ta'lamun, in dai kun kasance ko din kun sani. Sai Allah madaukakin sarki, allazina amanu, lalle dai kan waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su shuɗanya imaninsu da zalunci ba na shirka, na haɗa Allah da wani abu wurin bauta. Ula'ika, wa'annan in su ne lahumul amnu, su kaɗai suke da aminci, wa hum muhtadun, kuma su ne waɗanda suke shiryayyu. Ina fata an gane. Ha, to yanzu kamar yadda na sha gaya muku, mutumin da ya ce ya Allah maɗaukakin sarki ka kawo mana zaman lafiya, mun tuba zuwa gare ka, da wanda ya ce za mu gudu mu je wurin ƙasar Amerika ta zo ta taimaka mana, wane ne zai samu kwanciyar hankali da natsuwa akan waɗannan 'yan ta'adda da suke ta'addanci akan rayukan mutane, waɗannan masu garkuwa da mutane? Wurin Allah za mu je mu nemi Allah ya zo ya taimaka mana, sa'an nan mu samu a kare mu daga waɗannan, ko kuma za mu gudu mu je ƙasashen Turawa? Walam yalbisu imanahum bi zulmin, duk da cewa mu din musulmai ne, ko ba haka ba, amma mun shuɗanya imanin namu, mun ɗan raba zuwa ga wata halitta kuma, ko ba mu raba ba? A yanzu kan dai mun raba, ko da shike mu da muke nan ba mu raba ba, shugabanni ne suka raba, ko ba haka ba? Mu inda ta mushe da babu wani ɗan Amerika da zai taka nan ƙasa ko da wasa. Haka nan Faransa, haka nan China, haka nan Rasha. An gane ka, dukkan waɗannan gumaka guda biyar ɗin babu wani gunki da ya isa ya taka nan ƙasar in dai da tamu ce. Amma su waɗannan da suka raba ɗin, kun ga kullum suna cikin tashin hankali. Yanzu zai yadda zaka kwanta kai baccinka, su ba su isa su kwanta su yi bacci haka ba. Wane su? An gane ko? To shi yasa Allah madaukakin sarki ce duk wanda yake son ya samu aminci a duniya, amincin kuwa na Allah madaukakin sarki ba na duniya kaɗai ba, zai baka aminci, ya baka a duniya, ya baka aminci a cikin kabarinka, ya baka aminci a ranar tashar kiyama. Amincin ba zai taɓa gucewa ba, da ƙarshe sai ya shigar da kai Darussalam. Ba ƙarshe ba kenan, gidan aminci, aljanna. Baka da fargaban rashin lafiya, baka da fargaban zaka tsufa, baka da fargaban zaka mutu, baka da fargaban ɓarawo zai shigo nan, baka da fargaban yau shinkafarka za ta ƙare ko magi ya ƙare ko wani abu zai ƙare, baka da wannan matsalar. Ko za ka yi rashin lafiya, yawa, ko wutan mitar ka za ta fara kuka, ko abun hawan ka mai yayi tsada, baka da wannan matsalar. Darus salam. To shi yasa Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah madaukakin sarki ya sanya mana amincin sa, ya ba mu imani, cikakken imani. Mun so mu taɓo maganan Ali Imrana a yau, amma saboda maganar Iran ɗin nan ta ɗauke mana hankali sosai, ya sa ya cinye mana lokaci sosai, ba mu samu muka yi wannan bayanin ba. Don dama bayanin zai faro ne wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyati Dawud wa Sulaiman wa Ayyub wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna ala alamin. Kun ga annabawa guda nawa a cikin wannan sura? Guda 18. Babu wata sura da aka jero sunan annabawa guda 18 a cikin wannan sura sai wannan Suratul An'am. Ko Suratul Nisa'i, Allah madaukakin sarki ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyyin min ba'di wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa atina Dawuda zabura. Sai ka Annabi Musa, annabawa 13, amma nan annabawa 18. Insha Allah idan muka kai wannan gabar a gobe, Za mu ji wane ne Imrana, wanda na gaya muku Imrana ya kamata a ce kowa ya san wane ne Imran. Inna Allah astafa Adama, Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana. Kowa ya san wane ne Annabi Nuhu, ya san wane ne Annabi Adamu, ya san wane ne Annabi Adamu da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim, amma ba san Imran ba. Wane ne shi Imran? Ina wata gane. Zan gaya muku fahimtar da malaman zamani suka yi akan wane ne Imrana, da hujjoji da dalilai wanda malaman da suka gabata suka yi rubuce-rubuce suka ƙi yadda da wannan. Alhalin na Aisha radiyallahu anha ita da kanta kuma tana tafiya akan wancan fahimtar. Sai ga tafsirai gaba ɗaya malamai suka ce ba su yadda da maganar Nana Aisha ba. Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana gobe da rai da lafiya, insha Allah za a ji wane ne Imran. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana ayyukanmu na ibada. Yan uwanmu da suke fama da yaƙi a ƙasar Iran, Allah maɗaukakin sarki ya ba su nasara. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka albarkacin watan Ramadana. Ya Allah, ka kawo wa'annan al'ummomi sauƙi, ka kawo musu sauƙi a cikin wannan yaƙin, ka ƙara musu ƙarfin imani, ka tabbatar da diga-digansu. So Khamenei da ka karɓi rayuwarsu, ya Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu da rahama. Allah maɗaukakin sarki ka karɓi shahadarsu. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka sa mu shika da imani gaba ɗayan mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wato shi Khamenei abin maganarsa akwai wato